Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Rufa'i na Lela ta wallafa. Ni ce Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ahmad ya kirawo ƙaninsa Hisham da ya zo ya taimaka ya ba da jini domin a sawa Hairana. Har ma Hisham ɗin ya nuna damuwarsa da cewar zai haɗa shi da mahaifinsu saboda yana ƙoƙarin kashe shi. To a nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ahmad ya murmushi sarai, ya san halin Hisham, yanzu idan ya tubure wallahi ba zai bayar ba. Gashi yana jin yarinyar haka a ransa, ba zai so ta sha wani wahala ba. Don haka cikin lallami ya ce mai, "Haba mana ƙanina, ina tausayinka yake? Ita fa mace ce, kuma ni ma na bada na yanzu haka shine yake shiga jikinta. Don Allah ka yi haƙuri ka zo, ko rabi ne ka bayar, daga yau shi kenan. Kuma na yarda zan canza maka motar taka gobe insha Allahu." Ai Hisham na jin batun mota ya tashi, don dama yanzu ita ce a ransa. Motocin yayin nasa uku ne, kuma dukkansu masu tsada ne. To Hisham yana son ɗaya daga cikinsu, sai ya je ɗakin yayan nasa kafin ya zo gidan Baba Alhaji, yana tama Ahmad ɗin kame-kame wai don Allah su yi canjan mota ɗaya daga cikin motocinsa. Harara ya galla masa ya ce ba za su yi ba, don Ahmad ɗin bai daɗe canza ma Hisham ɗin motar da yanzu yake hawa ba. Amma da ke Hisham ɗin ɗan lela ne, har mota ta fita masa a rai. Haka ya je ya gaya momin su wai ya Ahmad ya ƙi ya canza mai mota. Dariya daɗin su yayi da yake yana wajen, ya ce mai, "Kun fi kusa yanzu, momin ku na saka baki za ta ji kunya kan lamarin ku." Ita ma momin dariya ta yi ta ce, "Wallahi kam ba ni ba cewa komai." To fa shine yanzu Hisham ɗin yana jin batun motar ya tashi, ya ce da Ahmad ɗin, "Jiraniya Ahmad, gani nan zuwa minti 15 yayi yawa." Ahmad na jin haka ya murmushi da kashe wayar. Shi dai a duk cikin ƙannensa ya fi son Hisham, ƙaunarsa yake da gaske, sam baya son abin da zai taɓa shi. Musamman da ke Hisham ɗin yana da ciwon zuciya. Ya kamu da ciwon ne tun yana ƙarami sanadin mutuwar wani abokinsa wanda Hisham ɗin yake son shi sosai. Akan idonsa babbar mota ta ɗauke shi ya je tsallaka titi. Tunda Hisham ya ga hakan ya faɗi, shi kenan fa ya kamu da ciwon zuciya, wanda har yanzu yakan tasar masa idan ya ga abin da ya ɗaga masa hankali. Shi yasa yayin nasa suke lallaɓa shi, ba sa son damuwarsa ko kaɗan. Musamman Ahmad ɗin baya son ɓacin ran Hisham ɗin, sai kuma aka yi sa'a jinin su ya fi haɗuwa. Duk da muskilanci irin na Ahmad ɗin, yana kula Hisham sosai, sannan yana haƙuri da shi. Don Hisham baya jin magana, tsokana ta yi mishi yawa da son wasa. Haka yayin nasa suke fama da shi. Don ko baka shiga harkarsa ba, shi zai shiga taka. Kuma idan ya shiga takan baka iya mai hukunci. Don kana ɗaukar abin da zafi, ran Hisham zai ɓaci, shi kenan ciwonsa ya tashi. Ba ƙaramar wahala yake sha ba, nan hankalin yayin nasa kuma sai ya tashi. Musamman idan suka ga hankalin iyayen nasu ya tashi. Wannan yasa suke kafa kafa da shi, duk abin da zai maka sai dai fa ka yi haƙuri. Don idan ka ce za ka biye mai, ƙarshen abin kansa yake komawa, sannan ya shafa maka damuwar. Don kaf ɗinsu ba ƙaramin ƙaunarsa suke ba. Dama haka ne, yawancin mutane irin waɗannan shiga rai ne da su. Kaf familin Baba Alhaji ba wanda bai san da zaman ciwon zuciyar Hisham ba. Sun san ya yake mai idan ya tashi da wahalar da yake sha. Wannan yasa su ma suke kiyayewa don tausayin halin da yake shiga da kuma ƙaunar da su ma suke masa. Don su ma ya shiga ransu sosai. To shi mutum ne na kowa, kowa wasa da dariya ne tsakaninsa da shi. Ya gama karatunsa na zama cikakken doctor, Sanin abubuwan da suka shafi kayan cikin mutum da su haihuwa da sauransu. Kasancewar suna fara yin karatu da wuri, hakan yasa suke gamawa da wuri. Ga shi ma a waje suke karatun. Ranar da Hairana ta fara ganin sa a Kano, ranar ya gama bautar ƙasa a asibitin Malam Aminu Kano. Zai fara aiki a asibitin yayansa Ahmad, amma ya ce sai ya huta. Har yanzu bai gama hutawa ba. Kowa dai ya zuba masa ido, sai neman yayin nasa da tsokana yake. Haka suke barinsa, don ma yanzu ya ɗan rage fitinar kaɗan. Sun ji daɗi da ya ce musu za shi wajen Baba Alhaji ya mai sati ɗaya. Sarai ya gane sun ji daɗi, don ba ƙaramin wayo da basira yake da shi ba. Bai ɓata lokaci ba ya iso asibitin, kasancewar ya yi gudu sosai da motarsa. Cikin sauri ya je ofis ɗin yayin nasa yana cewa, "So sorry ya Ahmad, gani mu je ka ɗiba." Murmushi Ahmad ya yi da kissing ɗin hannunsa ya ce, "Na yi missing ɗinka kwana 2 ƙanina. Don haka ka dawo jibi, ai ka yi masa kwana 2n." Da murmushi shi ma Hisham ɗin ya ce, "Gani ne na dame ku, ba kwa son gani na kusa da ku, shine yasa na ce bari na baku waje ku ɗan sha iska." Ahmad ya ce, "Ko da zaka damu kowa, kai ma ka san ba za ka dame ni ba. Gashi kaga har na fara kewarka. Jiya fa ina kallon mutuniyar ka Ramlat zama tai kamar mara lafiya. Hannatu ko sai tambayar ka take. Sannan ina jin Sadiq yana kiran ka jiya. Kawai ka ɗan rage tsokanar sai ka ga ka zauna lafiya da su." "To yaya zan rage?" Dama Ahmad ya san abin da zai ce kenan, dan Hisham ba laifi yana masa ladabi, musamman shi Ahmad ɗin da jininsa ya fi haɗuwa. Dan idan Hisham na jin iskancinsa, kowa ya mai magana ya ƙi ji, ana ce mai za a gaya wa Ahmad yake barin koma meye. Haka Allah ya ɗora Ahmad ɗin a kansa. Nan dai Hisham ɗin ya kwanta, Ahmad ya fara ɗiban jininsa. Ba su ɗauki wani lokaci ba mai tsawo ya ɗibi leda ɗaya ya ce mai, "Ya isa haka, amma fa kar ka gaya Momi da Daddy. Kaji?" Ahmad ya gaya mai hakan da tsaye da idonsa a kansa. Murmushi Hisham ya yi ya ce, "Kamar dai kullum kake nufi ko?" Da murmushi shi ma Ahmad ɗin ya ce, "Eh, haka nake nufi." Hisham ya koma gidan Baba Alhaji ba tare da ya damu da sai ya san waye za a sa ma jininsa ba. Hairana ko lafiya lau jinin Ahmad yake shigarta, yana mamaye ko ina a jikinta. Lokacin da jinin Hisham ya fara shigarta, duk da yake abu ɗaya ne, amma sanda ta ji wani iri haka, don har kanta wani lu ta ji yana mata sanadin shigar da jinin yake mata. Sai kusan 12 Ahmad ya bar asibitin. Momi da daddyn su sun kira shi, yake tabbatar musu yana cikin ƙoshin lafiya, kawai aikin gaggawa ne ya tsaida shi. To hakan ne ya sa ko da ya dawo sashin sa ya kai tsaye a nan ya ga abincinsa an jera masa su yanda ya dace a nan cikin room ɗin nasa. Wanka yayi da yin sallah raka'a 12, kana ya zauna ya ci abincin nasa. Zai kwanta ya ji ƙarar wayarsa, yana duba ya ga mayyarsa ce mai kira, yarinyar da za ta zama matarsa a cikin satin nan, wato Amina, wacce suke kiranta da Minatu. Ita ma a cikin dangi take. Ya ce ga Jamilu, ƙanin daddynsu na uku, wanda Lubabatu mahaifiyarsa Hairana take bi. Ƙaninsa kuma Sadiq shine zai auri Khadija, yarinyar Kabiru, ƙanin daddyn nasu na biyu. Kuma duk a rana ɗaya za a ɗaura auren, ranar Asabar mai zuwa. A hankali ya ɗauki wayar tata yana cewa, "Har wannan lokacin baki bacci ba, me kike yi?" Tana kwance kan gadonsu ita da ƙanwarta Hasina ta ce mai, "Wallahi sweetheart, na kasa ni, kasancewar yau ban ganka ba kuma ban ji muryarka a waya ba." Yana son yarinyar don shiru-shiru ɗinta, ba ta son hayaniya sam. Ya ce, "To ki kwanta, don gashi ni ma ina shirin kwantawa. Dama yanzu nake son kiran ki na yi miki sai da safe." Da murmushi ta ce, "Ko babu komai na ji daɗi a raina. Ina son ka sweetheart." "Ina son ki matata. Oya ki yi bacci da mafarkina, idan ya so kya gaya min da safe kafin na yi breakfast." "An gama mijina, I love you." "Love you too." Ya bata amsa da kashe wayar tasa. Hasina ta kalli yayar tata Minatu ta ce, "Anti, soyayyar ku da ya Ahmad tana burge ni. Da ma ni da Hisham ne, sai yawo yake min da hankali. Wallahi anti, ba ƙaramin son shi nake yi ba, amma sai wahalar da ni yake yi. Kuma sarai ya sani, kawai dai ba zai ban haɗin kai ba ne yanda nake so." Minatu ta ce, Shi fa na fara so, da na ga tafiyar tamu ba za ta yi kyau ba. Sai na dinga roƙon Allah, Allah ko ya bani Ahmad. Haka na dinga shige masa, ai ke kin sani ba ƙaramar wahala na ci ba kafin na samu soyayyar Ahmad ɗin. Dan ma momi na taya ni." Hasina ta ce, "Kai, amma fa kin dace sosai, dan ya Ahmad ɗin nan in ba addu'ar ba ai ba za ki same shi ba. Ba shi da mutunci, ga yi wa mutane kallon raini. Ni fa ba zan ce na taɓa ganin dariyarsa ba dan tsabagen rashin mutuncinsa." Minatu ta ce, Ke dai a bar kaza cikin gashinta, don har mari na ya taɓa yi, a bar tuna baya kawai." Jan numfashi Hasina ta yi da gyara kwanciya ta ce, Makirci na. Wallahi anti, sai na auri Hisham dan da ni ya dace. Barinsa ba ƙaramin aiki bane a gare ni. Gyara ita ma kwanciyar Minatu ta yi, ta ce, "To Allah ya baki shi." Hasina ta ce, "Amin." Washe gari da misalin ƙarfe 7 daɗin su Hisham ya je gidan Baba Alhaji, ya samu baya nan. Ashe lokacin sun tafi can gidan Aufan. A nan suka ga jami'an tsaro suna aikin su. Ba ɓata lokaci suka ba Baba Alhaji labarin abin da yake faruwa. Hankalin Baba Alhaji da na Hisham ba ƙaramin tashi yayi ba. Ba abin da Baba Alhaji yake tunawa sai Aufan ɗin. Jiya jiyan nan rabuwarsu, a ce wai a jiyan aka kashe shi. Haka ma Hisham kamar zai yi kuka. Sai yanzu ya ji ƙauna Aufan ɗin ta kama shi sosai. Nan suka yi mai fatan alkhairin ganawa da Allah lafiya. Sannan su Baba Alhaji da jami'an tsaron da mutan unguwar suka yi gawawwakin nasu sallah, aka kai su gidansu na gaskiya. A nan shugaban 'yan sandan ya kalli daɗin su Hisham da Baba Alhaji yake ce musu, ai Ahmad ne ya ga komai da ya faru, shine ma ya tafi da yarinyar. Sai ya ƙara da ce musu an gano waɗanda suka yi aika-aikan ta sanadin kundin ƙungiyar tasu da suka gani a gidan. Ba shakka waɗanda aka kashe ɗin su ma suna cikin ƙungiyar. Gashi ɗazu sun kama ogan nasu da yaransa. Ya gaya musu dalilin da ya sa ya kashe Aufan da Aziz, sannan ya tabbatar musu da sanda suka musulunta kafin mutuwar tasu. Dama shi ogan nasu musulmi ne. Ba abin da yawa Baba Alhaji da Hisham daɗi kamar yadda suka ji Aufan da Aziz ɗin sun musulunta. Nan ya ƙara gode ma Allah, dama tunaninsa sun yi musu sallah ga su ba musulmai ba, amma yanzu komai normal. Nan dai jami'an tsaro suka danƙa wa gwamnatin gidan Aufan da Aziz da duk wata dukiya tasu. Ogansu kuwa da sauran yaran kai tsaye gidan yari aka yi da su da niyyar aiwatar da hukuncin da ya dace da su. Lokacin ƙarfe 11:30 ne haka Baba Alhaji da daɗin su Hisham da shi kansa Hisham ɗin suka yi asibitin Ahmad don duba lafiyar Hairana. Suna zuwa ku kamar ta sani ta dawo cikin hayyacinta, nan ta ci gaba da kuka da sambatu kala-kala, kowa ya ji tausayinta a wajen. Ran Ahmad ko ɓaci yayi, don ba ƙaramin ɓacin rai yayi sosai ba, musamman da ya ji labarin komai a bakin abokin daɗin nasu shugaban 'yan sandan. Haka kawai Ahmad ɗin ya ji haushin Hairana, irin akan me za ta so Aufan bayan ba musulmi ba, gashi dan fashi da makami. Nan ya dinga jin zuciyarsa na yi masa zafi da ita. Ya ji sambatun da kukan nata ya ishe shi, kawai sai ya fita daga ɗakin. Wallahi da ƙanwarsa ce take wannan kukan sai ya mata dukan mutuwa. Yanzu ma da a ce shi kaɗai ne da ita a ɗakin, ba abin da zai hana shi ya dalla mata mari. Haka dai ya dinga ji a ransa kamar ya tsani yarinyar, kamar kuma haushinta yake ji ne oho. Allah sarki Hisham, shi ko yana kusa da ita sai ba ta haƙuri yake, yana mai share mata hawayen nata kamar ya taya ta kukan, don ta bashi tausayi sosai. Shiru daɗin su yayi don ya hango cikakken jin tausayin nata a ƙwayar idon Hisham ɗin. Wai dama bai san 'yar uwarsa ba ce. A hankali ya zaro wayarsa ya fita daga ɗakin, ya lalubo lamba na ƙanwar tasa Lubabatu da niyyar ya shaida mata abin da yake faruwa. Lokacin ku su Nuwaira sun shigo garin na Abuja kenan. Gaskiya Abuja tana da kyau sosai. Nan wayar maman tasa ta ɗauki ƙara, tana duba ta ga yayan nata ne. Tana ɗauka ya ce mata, "Suna ina?" Ta ce, "Ai gasu sun shigo Abuja." Ya ja numfashi da kwashe komai da yake faruwa a yanzu ya gaya mata. Ai fa nan take ta rafka salati sai kuka. Cikin kuka take tambayarsa a wani asibiti Hairana take. Nan ya gaya mata asibitin Ahmed ɗin. Da ta kashe wayar, baban su Nuwaira yake tambayar ta lafiya, me yake faruwa? Nan ta kwashe komai da yayin nata ya gaya mata ta gaya mai. Nan shi da su Nuwaira suka hau salati, da gaske hankalinsu ya tashi sosai. Nan fa cikin hanzari baban nasu ya ƙara gudun motar tasa don wucewa asibitin kawai. Suna isowa, tambayar ma'aikatan asibitin ɗakin da Hairana ta suka hauyi cikin sauri. Daidai nan Ahmad ya fito daga ofis ɗinsa. Kallo ɗaya ya ma mama ya hango kamar ta da Baba Alhaji. Yana mai da kallonsa ga Nuwaira. Tunanin ya ɗauke cak, bai taɓa tunanin zai haɗu da yarinyar da yake so wacce ta haɗa komai da yake buƙata a gun ya mace kamar Nuwaira ba. Kyakkyawar budurwa ce ta ƙarshe, tana kama da Hairana a fusgi haka nan jikinsa ya bashi ita da Hairana yan uwan juna ne. Yana kallo suka shiga ɗakin da Hairana take. Maganar gaskiya Nuwaira ta tafi da zuciyarsa, bai ma san yadda aka yi ya tsinci kansa da bin su ɗakin ba. Mama na shiga ɗakin ta kan Hairana tana faɗin, "Hairana, Hairana, sannu."
Sai ta rungume ta tana kuka. Hairana na kukan rashin masoyinta. Daidai na Ahmad ya shiga ɗakin, idansa akan Nuwaira, soyayya na ƙoƙarin kama shi. Yayin da hankalin Nuwaira ya tattara akan Hisham, tunda take a duniya da ma kallon fina-finan duniya bata taɓa ganin saurayin da ya burge ta irinsa ba. Ya tafi da zuciyarta kamar yadda jirgi ke tafiya a sararin samaniya. Komai nasa daidai da samari irin samarin bana. Ta tabbatar tsayinta da nasa zai zo ɗaya, sai dai ta fi shi jiki kaɗan haka. Zuciyarta bata ƙara rikicewa ba sai da ta ji yana ce ma maman nasu, "Mama, daina matse ta haka, ana fa ƙara mata ruwa ne." Nuwaira ƙara karkata kai ta yi don jin daɗin muryarsa. Mama ta saki Hairana ta sakar ma Hisham ɗin murmushi ta ce, "Na batta yaro na." Shi ma murmushin yayi da gyara ma Hairana ruwan da aka sa mata. Mama ta yi shiru da zubawa Hairana ido. Baba Alhaji da daɗin su Hisham suka zuba mata ido. Nan ta ji a jikinta kamar ita ake kallo. Tana mai da hankalinta kansu, ta haɗa ido da mahaifin nata Baba Alhaji. Nai ta yi saurin kallon mijinta, ta ga ya sunkuyar da kansa ƙasa, alamar tun da suka shigo ya san da zaman Baba Alhajin a ɗakin. Ai tana ganin haka ta zame daga kan gadon da Hairana take, ta durƙusa ƙasa, sai jin wani sabon kukan nata kawai kowa ya yi. Nan Nuwaira ta yi firgigit ta mai da hankalinta kan maman nasu. Ahmad ma da ya shagala da kallonta ya mai da kallon shi kan maman. Kuka take sosai, ba wanda yake ci mata ƙala daga yaran nata har mijin nata. Can da ta gaji zuwa ta kama kafar mahaifin nata tana cewa, "Dan Allah, dan Annabi, Baba Alhaji, ka yafe mu. Dan Allah na tuba, na bi ka, ba zan ƙara bijire ma umarninka ba. Na ga ishararka akan Hairana, ka ga yadda ita ma ta gudu da saurayinta, kuma da Allah ya tashi nuna min iyakata sai ya tura ta a gare ka, ba dan ta san ka ba, ba dan ta san kai mahaifi ne gare ni ba. Ina son ka babana, ka yi wa Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baba ka yafe min, wallahi sharrin shedan ne." Shiru Baba Alhaji ya mata. Hisham da Ahmad ko tsaye da tunani suka yi, kada dai ita ce yar autar ɗakin su daɗin su wacce suke jin labarin ta gudu da saurayinta ba a san inda suka yi ba. Tabbas ita ce. Nan suka ja numfashi a tare. Ahmad na murnar yadda Nuwaira ta zo a danginsu, haka shi ma Hisham ya ji daɗin ashe Hairana jininsa ce. Haba, shi yasa haɗuwar shi da ita ta farko ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Subhanallah, gaskiya ya ji daɗin yadda ta zo a danginsu. Tashi Baba Alhaji ya yi da mai da kallonsa kan Hisham ya ce, "Tashi mu je." Yana faɗin hakan ya fice daga ɗakin. Da sanyin jiki Hisham ɗin ya ƙara gyara Hairana kwanciya, ya bi bayan Baba Alhajin. Kasancewar ta gaban Nuwaira Hisham ɗin ya wuce. Nan ta shaƙo sanyayyen ƙamshinsa, wallahi har a ranta jin wani daɗi ta yi, sai ta ji kamar bata taɓa jin ƙamshin turare mai sanyin ƙamshi irin nasa ba. Dadin su ko kallon maman su Nuwaira yayi, wacce har lokacin idanta zubar da hawaye yake, ya ce da ita ta tashi su je gidansa. Kada ta damu, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Cikin kukan ta ce, "Sai yanzu nake jin zafin abin da na yi wa Baba Alhaji. Wallahi yayi, sai yanzu na yi nadama, amma sai nake ganin kamar ba zai saurare ni ba." Ya ce, "Zai saurare ki, tashi mu je." Ya kai ƙarshen zancen nasa da kallon Ahmad, ya ci gaba da cewa, "Za mu gida can da su, zan turo Ramlat ko Hannatu su kula da ita. Zuwa yaushe za ka sallame ta?" Ahmad ya ja numfashi ya ce, "Ko zuwa gobe ma idan na ga jikin da sauƙi." Dadi ya ce, "Ok, Allah ya kai mu." Maman su Nuwaira tashi ta yi da cewa babansu, "Mu je ko?" Jiki a sanyaye suka fito, ya bi bayan su. Dadin sai Hisham din direct gidan yayi da su. A nan momin su Hisham ta ga maman su Nuwaira, ainan ta yadda wayar da ke hannunta ta dafe ƙirji tana cewa, "Wa zan gani? Libabatu, Libabatu, ina kika shiga shekara da shekaru?" Da kuka maman su Nuwaira ta ce mata, "Ina garin Kano Aisha, da fatan na same ku lafiya." Rungumar momin su Hisham ɗin ta yi, haka kawai ita ma ta ji kukan ya zo mata. Har a zuciyarta tana ƙaunar Libabatu don ta so ta da 'ya'yanta, ba ta taɓa mantawa da hakan ba. Haka suka zauna sanda suka huta, suka yi sallah, suka ci abinci. Sannan maman su Hisham ta tsaida kallonta akan Nuwaira da Sabir ta ce, "Daga ganin su jinin mu ne, don ga nan kaɗan haka." Murmushi maman ta yi da cewa, "Eh, 'ya'yana ne, wannan shine babba Sabir kenan, sai ita wannan Nuwaira ta biyo bayansa, sai Hairana auta wacce yanzu take asibitin Ahmad ɗin."
Momi ta ce, "Masha Allah, yaran kyawawa da su, me ya samu ita Hairana?" Nan mama ta kwashe komai ta gaya mata. Momi ta kama baki cikin mamaki ta ce, "Kin ga ikon Allah, Allah mai haɗa mutane, gashi ya turo yarki wajen Baba Alhaji. Ashe shine yasa Hisham ya kira ni ɗazu, wai akwai wata ƙawarsa a asibitin yayansa Ahmad sunanta Hairana, kuma kamar yar uwarsa ce, wai in je in duba ta. In ba zan je ba na tura Ramlat dan Allah na kula da ita." Yana mun maganar kamar zai yi kuka. Da ke na san halin fitinarsa na ce mai to zan je. Ashe ma 'yata ce ma. Kai, maman su Nuwaira ta yi murmushi da cewa ita ce. Daɗin su Hisham ne ya shigo ya ce ma momin ta tura Ramlat ko Hannatu su je asibitin Ahmad ɗin su kula da Hairana. Ta ce mai suna kan hanyar dawowa daga gidan walimar ƙawarsu. Suna dawowa za ta tura Ramlat. To, ya ce mata da komawa sashinsa. Daidai lokacin ko baban su Nuwaira ya kammala cin abinci da ke gabansa wanda momin su Hisham ta aiko musu shi da daɗin Hisham ɗin. Sannan ya ƙara nuna ma daɗin su Hisham ɗin nadamarsa akan abin da suka aikata. Aiko daɗin su Hisham ɗin ya nuna mashi ɓacin ransa, daga baya kuma ya fahimce shi, suka fahimci juna. Ramlat da Hannatu ko da suka dawo suna ganin Nuwaira ta shiga ransu. Nan suka rungume ta bayan mominsu ta ba su labarin komai da yadda take a gunsu. Hisham ko barin su asibitin shi da Baba Alhaji. Lallashin Baba Alhajin ya hauyi cikin wayo irin nasa. Sarai Baba Alhajin ya gane yaron so yake ya yafe ma maman su Hairana cikin sauƙi, don haka bai kula shi ba. Ahmad da Hairana ko abin da ya faru tsakanin su shine bayan kowa ya watse, sam Hairana da bata wani damu da cewar wai Baba Alhaji mahaifi ne ga maman nasu ba. Dama ita kallon farko da ta masa nan ta ji hankalinta ya kwanta da shi. Don haka ci gaba da kukanta ta yi na rashin masoyi nata Aufan. Ahmad ya galla mata wata shegiyar harara ya ce, "Ki min shiru a nan wajen, wawiya kawai, ki rasa wanda zaki so wai sai arni wanda ba shi da addinin da zaki daga murya ki ce addinin sa ne, kuma ya zo a ɗan fashi, amma dan tsabagen dabbanci bayan kin san hakan kike ɓaro mutane baki kina wani yi musu kuka. Na rantse da Allah idan na ƙara jin kukanki sai na fasa bakinki." Harara ta dalla masa tata hararar da manyan idanuwanta don ba ƙaramin haushi ya bata ba, ta ce da shi, "Kar ka ƙara kiran Aufan da arni, don kan ya mutu sai da ya musulunta. To wai ma kai ina ruwanka, ina son shi ɗin sai me?" Ta ƙara shi zancen nata da murguɗa mai baki. Ran Ahmad ya ɓaci. Ai Harana bata ankare ba sai ji ta kawai an dalle ta da wani zafaffen mari, marin da tun da take bata taɓa jin mai zafi irinsa ba. Nan ta fashe da kuka. Ahmad ya fara cire belt ɗin jikinsa yana cewa, "Zaki min shiru ne ko sai na farfasa miki jiki?" A rayuwar Hairana ba ta son a taɓa lafiyar jikinta, batu na duka ko a ce a zane ta. Shi yasa take kiyayewa ko a makaranta ne, ko wasa irin na banzan nan ita ba ta so ta dinga yin sa don kar a ji mata ciwo. Tana son jikinta sosai, ba ta son a taɓa mata lafiyarta. Shi yasa take ma mamanta biyayya sosai ita da Sabir, don su ne masu duka a gidansu, suna da saurin hannu. Shi yasa da yanzu ta ji marin bazata da Ahmad ya kai mata ta gigice. Bata ƙara tsurewa ba sai da ta ga yana ƙoƙarin cire bel. Ai ba shiri bayan ta ji abin da ya ce ta yi shiru kamar ba ita ce mai kukan nan ba. Dama shi Ahmad ba zane ta zai da belt ɗin ba, duk dai barazana ce kasancewar ya ga ba ta jin daɗi. Amma inda a ce lafiyar talau yanda ya gane ita ma kanwace a gare shi, wallahi zane ta zai kamar yadda yake zane ƙannensa idan sun yi laifi. Ganin hakan ya sa ya ƙara galla mata harara da barin cire belt ɗin da ya yi niyya. Sai ya zauna kan kujera da ɗaukar jaridar da ake ajiye wa marasa lafiya yana dubawa. Ita kam Hairana har ga Allah ta tsorata da shi, sai kallonsa take da ganin rashin imani irin nasa, yaya zai yi hana ta kukan rashin masoyinta, don kuma ta yi magana ya wani dalla mata marin da tun da take bata taba jin irinsa ba. Wannan kallon da take masa shi ya ba ta damar kare masa kallo tsaf ba tare da ya sani ba. Yana da kyau sosai, irin wannan kyan da kowace mace za ta so mallakarsa a matsayin mijin aurenta. Can da ta gaji da kallonsa sai ta ce, "Zan yi fitsari." Sai ya tsaya cak da duba jarida, ya juyo ya kalle ta, ya ga ta turo baki gaba, bai mata magana ba. Ya tashi da niyyar cire mata ruwan da ya saka mata. Ai yana taɓa ta shock ya yi ram da su. Ta yi saurin janye hannunta a tsorace, suka kura ma junansu ido, zuciyarsu na buga. Can dai Ahmad ya galla mata harara ba shiri ta Miƙa masa hannun nata da niyyar sakar mai kuka. Kamar ya gane, don haka ya yi saurin ce mata, "Idan kika yi min kuka, wallahi sai na ƙara baki mari, marin da ya fi na ɗazu." Saurin haɗiye kukan ta yi, ya kama hannun nata. Duk da sun kuma jin wani shock ɗin, haka bai sa ya bar cire mata ruwan ba. Sai da ya gama cire mata ta ce, "Ni fa ba zan iya tashi ba." Sannan ya ƙara hararta, ya fita daga ɗakin, ya turo mata wata ma'aikaciyar asibiti ta taimaka mata. Ta je ta yi alwala, ta yi sallah, za ta kwanta. Ramlat yayar Hisham ta shigo ɗakin, nan suka gaisa. Ramlat ta mata sannu, ta ce mata momin su ce ta turo ta. Hairana ta ce mata, "Amma ita yayar Hisham ce ko?" Da murmushi Ramlat ta tabbatar mata, ta ƙara da cewa, "Ke kuma yayar Nuwaira ko?" Ta ce mata, "A'a, ni ƙanwarta ce." Ramlat ta ce, "Amma kin fita ƙiba kaɗan haka." Ta ce, "Ai shi yasa ake cewa ni yayarta ce." Murmushi Ramlat ta ƙara yi da fara zuba mata abinci kaɗan Hairana ta ci ta bar shi. Ahmad ya shigo ɗakin da niyyar mayar mata da ruwan. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata cikin littafin Ya Faru a Kaina. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta. Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ce ta wallafa muku littafin.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, ta